So a gyara ƙasa. Mahaifina mutum ne da yake neman gyara ƙasa. To ni ba zan tsaya ina nan a halaka mun iyali ba akan gaskiya kuma akan taimakan mutane. To abin da ya zo ya faru, sai daga na mutanen suna fara harbi, sai na sa motar da bas ta fara gudu, na je na shiga gate in hotel din na fita, sai na ga sojoji da yawa a waje. Kuma ƙarfe, kuma ku tuna, ƙarfe 3 na dare suka zo, babu wanda ya kira mu. Muna nan ƙasa tun ina ƙasa tun June last year na dawo daga makaranta. Makaranta na saura course shida in gama, saura semester ɗaya in gama, amma yanzu ban da an tsayar da makaranta na, an tsayar da makaranta na, an tsayar mun da kuma a rayuwa na, ban da zaman lafiya kuma.
A taƙaice Faisal, daga da ka shiga motar ka rufe, ya kai?
Da na shiga motar da na rufe, kawai ina ganin harbin nan sai na sa motar bas na shige gate ɗin, sai na nemo hanyar guduwa saboda in kai kaina in san cewa zan rayu. Sai na ga motoci waɗanda ba na sojoji ba ne, private vehicles, na gansu a waje guda uku da wasu sojojin kuma dukan sun sa masu. Ina ta tunanin abun nan, na ce wannan abun ga ka'ida ba bai kamata a yi haka ba, saboda babu wanda ya yi inviting ina. Da inda an yi inviting ina kafin ranar da na je, amma an zo ƙarfe 3, to dole hankali na ya tashi. Da na fa ina cikin tafiya suna harbi, suna bina, suna harbi, suna bina.
To kai haka ne Faisal, ina bindigar ka? Ko dai dama baka da bindiga?
Ban da bindiga wallahi, na rantse, zan iya rantsuwa da komai duniya, ban da bindiga. Har yau su zo su nuna, su zo su wanda suka yi sharrin su zo su nuna bindigan. An ce an yi forensic report, akwai forensic report, a kawo bindigan a gatta.
Daga nan, eh, ina ji.
A kawo bindigan a gatta, kuma suna da fingerprint ina, kuma akwai video coverage na hotel ɗin nan. Ban san ko wani ya je ya kila mutanen sun je sun sami sun goge, ban sani ba, amma hotel ɗin nan akwai shaidu, akwai shaidu. Harbi kawai suka fara yi.
Daga nan ina ka nufa da aka riƙa harbin ka?
Daga nan kawai shiga gate ne na fita, na fara neman mafita. Suna bina motoci uku, wani Hilux fari, ban manta, dukan su farare, dukan su kuma da Hilux ɗaya, Nissan biyu, ɗaya a haguna, ɗaya a damana, ɗaya a bayana. To mota na bulletproof. Ina nan na damu me zai faru da mahaifina, ina damuwa kuma me zai faru ne, amma ni abin da ke kaina mahaifina. To sai na zo da na ga inda suke harbi, sai na ce to Faisal, wayannan motocin ba za ka samu ka je ka kai ka tabbata na tsira ba in dai har motocin nan suna nan. To tun da ƙarfin nauyin mota na, tun da bulletproof ce, na samu na tuttokar motocinsu, na tuttokar motocinsu, na ci gaba. Amma a wannan lokacin sun riga sun harba tayata. To ina nan ina lallaba, ina tafiya, duk da haka ina gudu, gari na wayewa. An yi awa 3 zuwa 4 suna bina, in bai masu ba, a cikin Utako, Abuja. Awa 3, 4 suna bina suna harbi.
Kuma duk ba su same ka ba?
Duk ba su same ni ba, sai da na zo na samu na hau babban hanyar cikin Jabi ɗin, saboda loko-loko muke ta yi, saboda in samu in ɓace daga ina hawan babban hanya, sai ga wani mota nan ya zo daga ɗayan ɓangaren, yana zuwa kamar one way, zai zo zai same ni. Motan babu police jiki, babu kowane abin nuna cewa motan nan ko police ce ko na wani ko ta hukuma ce, babu ita. Kawai sai motan ya yi harbi zuwa injin ina.
To wannan motar bulletproof ce. Kowane irin motan, kowane irin harbin da za a yi ya shiga wannan motan. Daga binciken da na yi, ba ƙaramin bindiga ba ce, kuma ba a amfani da ita wa civilian. Kuma ni na san cewa a ɗan Najeriya, ni ba ɗan Boko Haram ba, ni ɗan makaranta ne. Babu abin da ya haɗa ni, ban taɓa aiki da gwamnati ba. Babu abin da ya haɗa da wannan, babu abin da ya haɗa da wannan a
Faisal, ba mu labari, ita wannan motan ta so ku yi karo ne?
Motan ba su ta yi mai karo ba, harbi kawai ta yi. Tana harbi, yau motan tana nan shaida ita ma. Harbi kawai suka yi, shikenan motan ya tsaya. Ya shiga inji. To duk yanzu inda a ce irin motan can in ta harba motan da ba bulletproof ba, motan nan bindiga za ta yi. Kuma kowa a ciki zai tafi. To ya tsayar da motan, da ya tsayar da motan sai ga sun zo nan sun zagaye ni suna harbi. Duk da motan na tsaye, mutane kun yi awa 3, 4, kun zo a cikin kayan soja, kun kai awa 3 kuna harbin mota. Ni da na san cewa sojan gaskiya yana ganin bulletproof mota daga nesa ya sata, ba sai an gaya mishi ba. Ba sai an gaya mishi ba. To soja zai awa 3 yana harbi, ya ga cewa ba ta shiga ba.
Kana ganin ba sojoji ba ne kenan?
Ni a ganina ba sojoji ba ne, sabida akan an gaya wa al'ummar DSS ce. Kuma ni na san cewa soja baya da ikon ya zo ya kama civilian, ba aikinsa ba ce.
So Faisal dai kana ganin wasu mutane ne daban kawai suka zo don su kawo muku hari?
An zo a zo a kawo, sun zo su kawo mana hari sabida sirrin da mahaifina yake da akan inda ake cutan al'umman 'yan Najeriya.
Faisal, faɗa min, daga wannan ya kai ka fito daga motar?
To ina cikin motar, mutanen nan sai suka ce mun suna nan suna harbi, suna harbi, suna harbi. To motar ta tsaya. Suna harbi, suna harbi, suna harbi, suna gwada amfani da bindigogi su buge hannun ƙofar ma. Har da amfani da wani abin ihu suna ce mun wai ai za su ƙona motar, wai za su kunna ta kan wuta. Na ce to tunda motar bulletproof ce, akwai abin siren cikinta, akwai microphone, sai na danna, sai na ce musu su kunna, ba zan fita daga motar ba. Abin na gaya musu kenan. Sai daga nan suka zo su ƙara fara harbi, sai da wani ya yi ihu, na ji shi, ya ce ku daina harbi, motar nan bulletproof ce. To kun yi awa 3 kuna bina kuna harbi, ba ku gane cewa bulletproof ba ce, sai da motar ta tsaya bayan kun harbi bullet ta fi 150 ko 200 ba ta shiga ba. Ni yaro ne, ni ɗan ƙaramin yaro ne. Ni ɗan ƙaramin yaro ne, ni ba aljani mai ba, zan iya bacci daga irin wannan.
Faisal, daga nan ya suka yi da kai?
Daga nan suka yi su lallaɓe ni. Na ƙara tambayar su ID, na ƙara tambayar su abubuwa. Wannan bayan sun gama threatening ina ne, suna ce min ga abin da su yi, ga abin da su yi, ga abin da su yi. Ni ina cikin mota, ina da shiri ta. Wannan lokacin gari ya fara wayewa. Bayan sojoji sun tafi, sai ga su wanda ke wurin suke ce, suka fara lallaɓa ni. Da suka fara lallaɓa ni, a lokacin na riga na yi latti, mahaifina yana hannunsu. Sai suka ce min ga mahaifina nan. Sai suka ce min to a jikin motan akwai inda na san, ni na san kan motar sosai. Akwai inda Zan iya ɗan ja ɗan kaɗan, zai ɗan buɗe rami ɗan kaɗan, zan ji ƙara, zan ji abin da yake faɗa. Saboda ita bullet mota glass ɗin ta kauri gare ta, so kauri gare ta. To na samu ɗan lokacin dan in ji abin da wannan, saboda ni da mahaifina muna da wani ganewa da juna wanda mahaifina ba sai ya gaya mun cewa gashi gashi ba. Daga jin inda zai faɗa kuma me zai faɗa, na san me yake nufi. Amma akan wannan wayan mahaifina ya ce min, "Faisal, ka buɗe mota ka soko ka bi su." To mahaifina ya faɗa, kuma daga inda ya faɗa da inda muke gane juna, ni ina wurin akwai sanda akwai wani cell ɗin da aka kai ni, suka je suka kai ni wani cell, suka ce wai a cikin cell ɗin na ga sanda suka yi signing sunana a wurin. Sunan da suka rubuta Salihu Hassan, ba sunana aka rubuta ba, sunana Faisal Abdulrashid Maina. Salihu Hassan aka rubuta. To me yasa? To
Don haka kai kana ga ba kai ma ake nema ba kenan.
Ina ganin ni lissafin da na zo na yi, saboda na san me yake ƙasa akan al'amarin babana, mahaifina, na san gaskiyarta, ina da hujja da komai, na san gaskiyarta, mahaifina na da hujja da komai. So da ilimin wannan, da ilimin constitution in Nigeria, da ilimin ka'ida, na san abubuwan da ya kamata da abubuwan da ba su kamata su su yi ba. To ga mu nan muna hannu, sai ku sa sunana inda sunana, ainihin sunana.
Don haka kai dai kana ga lokacin tunda ba sunanka ba ne da kai baka ba kai ba ne ake nema.
Ba ni ake nema ba, amma dai an ɗauke ni an sa ni cikin cell.
Abinda zan so 'yan Najeriya su fahimta game da kai da mahaifinka, Faisal, shin kai kana ganin mahaifinka mai gaskiya ne?
Mahaifina mai gaskiya ne, kuma ni ko ni ina da hujja, ina da takardu, ina da video, ina da recording, ina da messages wanda ba za a iya reject musu ba, CTC, certified true copy, da shaidu da komai da yake nuna gaskiyar mahaifina.
Duk wannan kuɗin da ake faɗa cewa mahaifinka ya sace ba haka ba ne?
Ba haka ba ne, ba haka ba ne.
To kai ma yana cewa kana da kashe kuɗi ai.
To akwai abubuwa uku da suka fara. Ranar da aka fara kai ni kotu a ranar October 25th, akwai abin da suka fara. Suka ce bayan wannan na yi pleading, na ce ni I'm not guilty. Da aka zo da aka fara kawo witnesses, sai aka faɗa wani abu, aka ce wai ai biliyan 3 ta bi ta account na. Da suna faɗan wannan, daɗi na ji, saboda Allah ba zalimin ba sa waje. Daɗi na ji dan a cikin akwai statement ina biliyan 3, kuma sun ce biliyan 3 in wai ya je TSA, ya je Treasury. To in dai account din ya bi ta wuri na ya je Treasury, to ni kawai ai tambayan me yasa ya zo wurina ne, amma dai ya dai je kasan ai ya dai je Treasury, to bai sata ba kenan. Kuma suka ce wai ina da biliyan 17 a cikin account ɗina. Inda a ce ina da biliyan 17 a cikin account ɗina, yau ba zan dinga shan wannan wahalan ba.
Yanzu Faisal, kai kayi kama da mai shan wahala?
Ba kowa zai san wahalan da nake sha ba, ba kowa zai san wahalan da ya sha ba. Yanzu inda nake na rame fiye da ake tsammani, na shanye. Ga hannuna nan, kalle.
Daga hannu mu gani, nuna wa kamar.
Ga hannuna nan, ga jiki, ga Jikina nan ga tabo nan jikina, ga jikina nan ga.
A Faisal, mu ga hannun da ya tukuna. Na ga wasu shati-shati a jikin hannun naka. Wannan shatin na mene ne?
Wannan shatin sun yi da ni.
Kuma ka zauna.
Da wannan shatin da shi duk yana haɗe da duka ragowar ciwon da ke nuna maka. Akwai wannan a kafa na, ga ta nan, ga ta nan, ga ta nan kafa.
To Faisal, wai abin da ake cewa, dukkan labarin da yake yaɗuwa a ƙasa, irin sangartaccen yaron nan ne kai wanda in ka samu kuɗi baka jin tsoron su, zaka iya kashe ko miliyan nawa ne. Me zaka faɗa mutane masu wannan tunani?
A je a nemo duk wanda na sani, a je kuma da a duba mutanen da na sani. Na saboda tsaro na ina zama Dubai, ina zuwa makaranta, kuma result ina first a first class zan fito. Kuma inda a ce ina yin wannan, da yau sun nuna da yau an nuna cewa dan Abdulrashid Maina dan kashe kuɗi ne. Amma inda mahaifina ya girmar da ni, ya girmar da ni in dinga tattali saboda nan gaba. To duk wanda yake tunanin na sace kuɗi ko dai ina kashe kuɗi, ya zo ya same ni. Inda a ce ina kashe kuɗi ko ina, za a samu shaidu dubbai. Kuma ban da wannan, da ma a ce ina amfani da waya mai kyau, ga kalla waya na. Ga wannan dalilin da nake amfani da ita don rayuwa na yanzu haka. I'm in danger, ana neman rayuwa na yanzu haka, a yanzu haka.
Kana nufin akwai wanda suke bin ka kenan?
Ko jiya an kawo mun hari, na gudu. Kwana 3 da ya wuce an kai mun hari, na gudu.
Ba mu labari, na mahaifinka yake yanzu?
Yanzu mahaifina na tabbata ya ɓoye, sabida in mutanen nan sun same shi, halaka shi za a yi.
To kai ina kake da zama? Ko kai ba ka son kai ma ka faɗi inda kake?
Ni inda abin da yake faruwa, ba na ma zama, saboda ne ba zan iya yadda da kowa ba, ba zan iya yadda da ko ina ba, don na ga cewa to tun da har ga hukumar ce ke mun haka, to wa zan yadda da?
Yawa, to a taƙaice Faisal, na san mutane, na gaya maka gaskiyar magana. Duk labarun da suka yadu, ka ce dai bindiga babu kai aka harba ba, ka taɓa harbin kowa da bindiga ba. Na biyu, ka ce mahaifinka yana da gaskiya, in an bincika bai sace waɗannan biliyoyin da ake magana ba.
Kuma ina
Ka ce kai kanka kai ma ba ka riƙa kwasar kuɗi kana cika mota kana yawo kana abin da ka ga dama ba. Faɗa wa mutane cewa tabbas abin da kake faɗan nan haka ne don su fahimce ka.
Na yi alkawari tsakanina, tsakanin zuciyana da ni da Allah, wannan alkawari wa al'umman ƙasan, 'yan ƙasan Najeriya. Wannan ina da shaida, shaidu ba ɗaya ba biyu ba. Kuma shaidun nan in an duba a cikin takardun gwamnati, akwai hadda videos, akwai takardu komai wanda ya ma nuna cewa mahaifina ma bai ma ba a taɓa, bai taɓa zama signatory, bai taɓa zama signatory na kowane account ba, ko na ita ex Pension Reform Task Team. Kuma ni inda a ce ina kashe kuɗi, ina yawo, ina walawa, da an ganna a cikin gari. Ga 'ya'yan nan, 'yan masu kuɗin nan, kullum ana jin su kan hanya cikin manyan motoci. Inda a ce ina kashe kuɗin nan ne, da yau bana yau ina cikin Camry ce. Dalilin me nake cikin Camry nan? Bulletproof ce wannan motan. Ko shi ma wannan motan ba mahaifina siya ba, kyauta aka ɗauka aka bashi saboda aikin da ya yi lokacin gwamnatin Jonathan.
Shikenan.
Faisal, idan akwai wasu tambayoyi, ina ji.
Kuma inda a ce ina da kuɗaɗen nan, ina da abubuwan nan, da na je na samo wata motar bulletproof na siye ta, kuma da na samu hanya na da na gudu da ƙasan nan, saboda yanzu haka ana nan ana bin rayuwa na, ana bin rayuwar mahaifiyata da ƙanwata da babana yanzu haka, yanzu haka.
To Faisal, ina gidajen da ake labari kuke da su ko ta ina arewa nan?
To yanzu akwai gidanmu a Kado, nan gidanmu ne, akwai gidanmu a Kado, sai kuma sai akwai gidanmu, akwai gidan mamana a nan Kado, sai kuma sai akwai gidan gado. To sun je sun fenta kan gidan gado, za a iya zuwa a je a duba. Ambassador Abdullahi Aliyu Maina, mahaifin babana kenan. Za a duba gidan shi, a duba takardun gidan shi, takardun gidansu za a gani, kuma za a zo za a gani da shaidu gidan gado ne. Kuma akwai mutane inda muke zama kafin duk hayaniyar ta fara, haya muke zama daga farko, haya muke zama. Sai muka tashi muka bar gidan, sai aka zo ana fenta gidajen mutane, an ce namu ne. Mutanen yanzu an kulle wa mutane gida, ba su yi komai ba, an kulle musu gida, an ce na wai namu ne. Ga mutanen suna nan suna yin complain. A je duk kowane gidan da suka ce namu ne, su kawo proofs,